Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abuta bibiya wannan tasha, ina mai muku barka da zuwa a daidai wannan lokaci. Kuma ina mai baku haƙuri lokacin da na ɗauka ban sake zuwa da sabon bidiyo ba. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, yau zan yi bidiyo ne akan me ake ce mishi yanka baiti da yawa ko kuma yanka amshi haka da yawa suna ƙorafi akan shi. To abu na farko da ya kamata dai ku sani, shi yanka amshi ko baiti a cikin kiɗa kaman shina da alaƙa ne da sanin tempo na kiɗa. Tun kan a fara komai ya kamata ka san tempon kiɗanka. Kaga kamar da yake wanga kiɗan misali ne zan ba da, wannan kiɗan da yake ni ne na yi, ni na yi shi. Kun san wayan abubuwan duk ba sai na dawo ba, ga sunan duka sai kayi marking kin wane kayi duka, ba sai na dawo ba, na yi bidiyo deja can ƙasa in ba ku fahimci yadda ake buɗe project ba, ku diba a ƙasa za ku gan shi. To mun wuce wannan, yanzu ya wajen yanka muke magana. Ya zamanto waɗannan duka dai dama an saka su irin kamar nan wajen record an maido shi a sound on sound, shi kuma bai da muhimmanci sai in za a voice saboda kar wani ya zo ya daɗe shahi na ƙasan shi. To misali yanzu sai mu saurari wannan kiɗan. Tempon shi kuna gani 147 ne, kenan ya zama dole gare ni sai na zo nan inda za a rubuta tempo, ga yana 147. Kuma ina so ku gane kamar ɓangaren Sonar, ba wai dan wannan yana platinum ko kuma yana wani, a'a, in dai Sonar ne duka ƴan uwa ɗaya uba ɗaya ne, duka iri ɗaya ne, duka gaba ɗayansu ɗaya ne. Kawai abin da yake bambanta wannan huskar ce ke bambanta, amma duka guda ne tun daga Sonar 4 har abin da ya zo BandLab. To kenan a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu saurari wannan. Misali yawanci ina so in ji tunda na kunna tempo kina mai ƙwal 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 nan, bari in ɗan liƙe haka saboda ku ji. Kenan sai in ɗan rage saboda yanda za ku ji shi da kyau, sai in ɗan rage volume kin shi kiɗan saboda mu ji in yana bin tempo ko kuma akwai latti tsakankanin su. Kenan tun daga saurare ma muna iya fahimtar cewa akwai ɗan latti. Bari mu zo inda kiɗan ya fara. In kun ji ƙwal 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 kin nan ba daidai yake nan ga tahiya ba. To abu mahi kyau kamin ma ku fara komai, ku maido ku koma tun farko duka nan tun farko, kamar sai ku ɗan ja shi, ku riƙe kiɗan ku kamar haka da mouse, sai ku ja shi ko da ku bar hili ɗaya ko biyu, misali ku bar ƴar tazara nan wurin, sai ku komo kusa ga tsakiyan kiɗa, ko ma ba tsakiya ba, da inda da yake da irin gangan nan mai taya dip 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 wadda take biyan tempo, sai ku zo a inda ke da ita, misali inda ke da shi. Ku tabbatar da cewa duk lokacin da kuka motsa wani abu, wannan abu yana bisa hall, ya zamanto yana dan yana canza yawanci ga irin wanga sunan yana iya canza, yana iya koma. Misali da na gudda, misali yana gudda, ya danganta dai da abun da nake nan gai, kawai yana iya koma wani abu, amma ku tabbatar da cewa kawai yana bisa hall kenan. Sai ku komo inda ke da kiɗa, inda ke da ganga wannan deep deep kenan. Kun gani kenan in kun ga saurara kaman kiɗan mu yana akwai wanda ba daidai suke tahiya ba, akwai ɗan sauri ko latti daga kiɗan, ɗayan biyun su dai ne. Kenan abu mafi kyau in kun tabbatar da cewa inda kuke a nan wurin inda kuke kaman wurin mai dip dip kenan ne, tunda dama kun kunna wannan abun a kunne yake ga yana. Kenan abu mafi kyau ku buɗe kiɗan, kuma shi ma buɗe ai ba wani sai an komo a kan shi ba, saboda control ne za ku yi ku riƙe, sai ku danna kibiyoyi wannan, kun san ɗaya ta yi sama ɗaya ta yi ƙasa wadda take hannun daman ku, ɗaya ta yi sama ɗaya ta yi ƙasa, ɗaya ta yi dama ɗaya ta yi hagu. Kenan sai ku danna wadda ta yi hannun hagu, ta yi hannun dama saboda buɗewa, ku danna wadda ta yi hannun hagu saboda macewa. Dama abun kala biyu ne. In kuma sama ne ku danna wadda ta mace sama, ku danna wadda za ta buɗa muku shi ƙasa. Shine aikin su wannan. Yanzu sai mu zo a saman wannan kiɗan muke magana, wannan da kuke gani kun ga na liƙe shi, shi za mu magana akan shi, wani babi ne daban. Duka dai cikin samfuri ɗaya ne amma babi ne daban. Kamar yadda na ce haka, in kun diba muna nan ga saurare ga yana. Kun gani wanga ya komo shi a 1 on 4. Ku maida shi kullum a wanga kamin ku yi aikin da za ku yi. Kun gani kenan duk inda zan taɓa kawai zai zo min a saman wa'yanga lambobin ne. Kenan mu tabbatar da cewa yana saman wata lamba ne. In yana saman wata lamba sai mu saurara kamar haka. Wala sai mu buɗa kamar yadda na ce muku, sai a ware shi. Kenan in muka ware, kenan abin da za mu yi lamba bisa keyboard ko kuma clavier kinku akwai letter kin da muke ce ma N ko kuma letter N N kamar wadda ake rubuta Nasiru da ita ko da ake rubuta kenan, wannan leta kin ita ce ya kamata mu dai tabbatar da cewa wannan yana bisa hold a kowane irin lokaci. Kenan leta mai N, yanzu mu kalli wanga abun ga yana ainihi shine ke sa tampon ku bai gusawa, duk inda kuka yanka za ku ga ya zo bisa kiɗa. Amma in yana kashe kenan za ku iya ja kiɗan ku ya tai tar da inda ya ga dama. Amma in dai yana kunne a nan kenan ba zai gusa ba sai bisa lambobi kak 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 bisa lamba. Ina fatan yalla an fahimta. In da ba a fahimta ba kenan a cikin comment section sai ku yi bayani, sai in ƙara muku haske a cikin shi insha Allah a na wannan bidiyon. Sai mu zo me ake ce mishi, tunda yanzu in kuka diba, bari in ɗan matse shi kaɗan yanda zan ɗan ƙara baku ƙarin haske. Wannan gangar da kuke ji mai dip dip a cikin kowane irin kiɗa in dai akwai ta, wannan gangan ita ce za ku dinga gani babba, ta hi komai girma. Gashi nan a cikin wanga zanen, ga ta nan. Duk inda za ku gani wanga babban abun ga, to yana nufin wannan gangar ce. Misali duk inda za ku ga babba wanda ya girma, wannan wanda ya kowane girma, to ku tabbatar da cewa wannan babbar ganga ita ce mai taya dip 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 kenan. Kowane irin kiɗa ne, komi gudun shi kuma ita ce. Kenan yanzu mun ka ce me ake ce mishi, wannan yana a hall, mun zo mun danna kusa ga ganga, babbar ganga kamar haka ko, sai mu ware. Dama ba mu mance ba, nan mun ɗan saka tazara saboda akwai aikin da za ta yi mana. Mun ɗan saka tazara tsakankanin, ba a dangane kiɗan duka gaba ɗayan shi saboda akwai ɗan saiti da za a yi a jawo shi kiɗan ya zo tak tak saman wannan zanen. Kun gani? To kenan yanzu sai mu dawo tsakiya, ba sai dole wani wuri ba ko busa ko a'a, mu dai dawo tsakiya ya zamanto dai lokacin dai da za mu zaɓen wurin da za mu saita babbar gangan mu, ya zamanto wannan abun a hall yake. Na tsaya a kan shi ina ta magana a kan shi, yana da muhimmanci ne. Shi ne mahi kyau ma a tabbatar da yana bisa wannan hall kin. In ya so sai mu buɗa ba tare da mun taɓa komai ba. Yanzu kun ga da mun sha, kun ga yana nufin cewa wannan abun namu bai gusa ba. Amma ita babban ganga, wannan babbar ganga ga ta nan, ga inda take fara nan. Kuna ganin ai duka zane ne, ɓangaren bushe-bushe ne da sauransu. Amma ita wanga abun, wanga zanen nata ga yana, wanga ƙaton ga da kuke gani na ƙasa ga yana. Ainihi bisa shi ne tak tak, shi ne farkonta. Kenan mi za mu yi? Sai mun jayo shi kiɗan mu saita shi da wanga abun ba tare da mun taɓa wannan ba. Kiɗan kawai za mu riƙe, sai mu ja kiɗan, misali a riƙe shi a haka, sai a jayo shi a tabbatar da an saita wannan ta daidaita da wanga yankan. To shi kuma saita wannan, jayo wannan, jayo kiɗa ya zo a nan, dole sai mun danna wannan N kin da na yi muku magana nan baya kaɗan. N wannan in muka diba nan kenan ita take kunna wannan, ita take kashe shi, ita take kunna shi, ita take kashe shi. To mu tabbatar da an kashe wannan. Kenan in mun danna N ya mutu, sai mu jayo a wanga namu ga yana. Kun ga kamar haka. Kun gani haka, ina da tabbat kenan yanzu kiɗa na yana nan gaban tempo. Babbar ganga wannan mai dip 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 da ita da ƙwal ƙwal na tempo wannan daidai suke taya. Sai kuma kamin mu taɓa komai kuma sai mu ƙara kunna shi, shi wannan ya zamanto yana a blue, yana kunne, sai mu maida shi a hold kin shi. Kenan in mun maida shi a hold, mi za mu yi? Mataki na gaba sai mu komo farko, fara duka duka. Nan ne za mu ga, kun ga buɗa shi ne na yi saboda kuka ga ya ɓace. Kenan sai mu ɗan sha har mu cimma inda ina ne inda farkon shi yake, inda bakin shi yake. Kenan inda yake, bayan mun jawo mun samu ainihi tak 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 bakin shi, mi za mu yi? Mu tabbatar da yana bisa hold dai har yanzu. Kawai sai mu zo nan sai mu taɓa. Da mun tabbatar da nan yana saman hold, bayan mun buɗa shi kamar mun komo a bakin shi duka duka. In mun tabbatar da wannan yana saman hold, kawai sai mu zo a bakin sai mu taɓa. To duka wanga abin da ya saura a wanga ɓangaren hannunku na hagu, duk abin da ya saura yanke shi za ku, shine matsalan, shine hana tempo ya tai. Wannan ɗan guntun da kuke gani to shine matsalan tempo, shine hana, tunda in muka buɗa shi kuna ga shi bai da ma wani amfani, ba komai cikin shi. Yawanci wajen exporting ne yake shiga, yawanci software skin ne yake saka shi, wajen exporting ne kawai za ku ga ya shiga, bai da wani abun ga. Kun fahimta? Kenan wannan shi za mu yanke. Yanka kuma kamar yadda na faɗa muku ne, in dai a irin su platinum ne abin da ya sama, yanka alt ne ake danna, ba control ba, alt, alt, alt. Sai a riƙe alt, za ku gani wannan abu ya koma almakashi, kawai sai ku danna so ɗaya. Sai mu goge wanga ɗan guntun. In muka goge shi mi za mu yi? Sai mu matse aikin mu kamar haka kiɗan. In muka matse, kun gani wanga abun yanzu bari in komo bisa gare shi don ku fahimci me yasa yake nan ga canza. Kuna buɗa ne shi ma yana buɗa, ban san in kun fahimta ba. Kuna ƙara buɗe kiɗa yana ƙara buɗa ne. Ga nan.
Kuna gani? Kenan sai mun tabbatar da cewa ba wani wani bisa wani, a'a, bisa hall ne yake wannan hall kin. Kawai sai mu riƙe kiɗan mu, sai mu dangane shi yanzu duk gaba ɗaya. Kenan sai mu koma sai mu saurara.
Big S.
Gashi nan yanzu in mun komo inda ke da babbar ganga. Kenan yanzu kun ji almost mun tabbatar da cewa tempon mu da babbar gangan mu tare suke taya. Wannan shi a mataki na farko. Kada a mance, tunda na rage volume na wurin, a mance kawai a ta voice ba tare da volume, an cire volume kin kiɗa. Kun gani ba za a ji yanda ba za a samu yanda ake so ba, san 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 ba za a samu yanda ake so ba. Haka kenan sai mu komo abin da ya kawo mu gadan-gada wajen yanka. Kenan da ma wanga ya samu dama yankan ba zai taɓa zama matsala ba. Duk inda ka yanka saman tempo ne, duk inda ka yanka zaka ji kawai saman tempo ne. Kenan sai mu ji ina busa take fara.
Big S Mix.
Tan taran ran. Kenan dole busa tana ida da tan, sai mu yanka tun daga inda aka ce tan misali. Kenan har yanzu za mu samu wani tan tarara, kuma mu ƙara samun wani tan, kuma za mu ƙara samun wani tan. Kenan a kowane lokaci za mu samu tan. Sai a ƙaddara misali bayan wagga busa, kamar an yi amshi single, an yi amshi taro, kenan za a bar wagga busa. Bon, yawancin wasu mutane ra'ayinku ne, yawanci suna barin wagga busa sai ta rera kamar abin da amshi ya ce. An yi amshi single na mutum guda, an yi amshi na taro in ma mace ne in maza da yawa. Sai a bar busa ita kuma ta maimaita amshin kamin ake shiga baiti. Wani kuma suna cire shi, ba duka ba matsala ba ne ba. Kenan sai mu zo nan bayan wanga amshin, kenan sai mu kaddara mu hidda ɓangaren baitin mu misali. Kenan nan mu kaddara baiti ya gama misali. Na an gama baiti, ina iya ma cirewa, misali ne nake ba da, ina iya cirewa. Kenan nan ina da baiti guda, nan kuma ina da amshi. Amsuka dai kala kala ga sunan, ya dai danganta da busa da nake so in dinga yawo da ita. In kuma canza da zan dinga yi ko wani amshi in ɗauko wata busa daban in sa yanda nake so ne. Kenan yanzu abu na yi mene ne? Tunda dai deja na baiti ya gama, sai in ɗauko busa kamar waga, tunda waga da ita muka fara, sai in ɗauko waga dan a ji ɗan canji, in riƙe control kina, control, in riƙe control, sai in ɗauko ta, sai in zo da ita. Tunda in dai mi ake ce mishi, in dai har wannan abun a bisa holkin nan yake kamar yadda na kwatanta muku, to duk inda za ka ɗauke shi kamar ba zai taɓa faɗowa ba ba daidai ba. Tunda dama mun saita wancan babbar ganga, ba zai taɓa faɗowa ba daidai ba. Kawai ka riƙe control da ka jawo, duk inda ka jawo kawai ba zai taɓa hawa inda ba daidai ba, kawai sai ka matse shi ana. Yanzu sai mu saurara mu ji. Tarararata. Kenan sai mu komo mu ƙara kuma kofin shi ma baiti guda. Kenan sai mu zo bayan busa ta gama. Baiti kuma ya ƙara dawowa. In kuma muna buƙata wata busa daban kuma sai mu ɗauki wata kala, sai mu ƙara kai ta gaba, kuma mu zo mu yi kofin baitin mu kai, sai mu kuma mu ƙara wata busa. Kun ga ina tunanin cewa amsa tambayar da kuka yi ta yanda ake yanka amshi da baituka, ina ganin wannan amsa, wannan bidiyon da na yi zai ba ku amsa. In dai akwai wani abu da ba ku fahimta ba cikin abubuwan da na yi, saboda ina ta yi a gurguje ne saboda gan lokaci ya yi tsawo na bidiyon, kenan sai ku yi a cikin comment section, sai ku yi bayani wajen commentaire. Kenan sai ku yi bayani, ku yi tambayan da kuke so, sai in ba ku amsa, in ƙara ba ku ƙarin haske a cikin abun yadda za ku fahimta. Ina tunanin dai a nan dai babu. Wanga babin ya ida. Kenan yanzu zan yi bidiyo kashi na biyun wannan, insha Allah tare zan hudda su, amma zan yi bidiyo kashi na biyun wannan wanda bayan wannan yana wucewa za ku ga idawar shi. Saɓanin misali kun ga wanga kiɗan da yake ni ne na yi shi, na riga na san tempon shi. To kuma sai a ƙaddara ya za a yi a yanka amshi ko baiti na kiɗan da downloading kin shi ne aka yi, musamman ma in kiɗan ya zamanto yana da irin tallan nan da ake ɗan cewa ku yi subscribe ko kuma kiɗa daga wane wane wane, ko ku yi subscribe in kuna son samun sabbin ayyukanmu da sauransu. Kun gani a wannan lokaci.
Na farko dai da kai downloading shi babu tempo a rubuce a jikin shi. Ya za ka yi ka san tempo? Duk da na yi video baya, amma yau ma zan ƙara yin wani cikin na biyun wannan. Kenan sai in kwatanta muku ya za a yi a cire ita wannan tallan, yannan kuma sai a saita babbar ganga a iya yanka shi kamar yadda na gwada muku wannan insha Allah. Kenan mu haɗu a ya ake yanka baiti kashi na biyu insha Allah. Na gode.